Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku a duk sanda muka ɗaura sabon shirin. Mun gode.
Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha musulunci, shirin da kan zo mai sauraro daga gidan rediyon tarayya na Kaduna. Sunana Abba Zayan. Alhamdulillahi, malamin da muke tare da shi, alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi Zaria, yana tare da mu. Allah shiga malam, assalamu alaikum.
Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci.
Amin. To Allah shiga malam, an ce a kyawun alkawari an ce cikawa. Idan mai sauraro na tare da mu, satin da ya gabata mun tsaya inda muka ce ko kuma malam aka yi ittifaƙin cewa za mu yanke hukunci, za a ɗauko wato mafarki mu taɓa kafin mu dawo kuma mu ci gaba da sauran ko kuma in ce magana akan ƙasa da abubuwan da suke cikin ma'adanan ƙasa da yadda suke. Abin da ya sa mafarki ya shigo yanzu, mun samu takardu da dama da suke ta tambaya akan mafarki, yadda mafarki yake, kuma malam sai ga tunda akwai takardu bila adadin, zan ce mun samu takardu kusan 50 zuwa 70. To ganin haka malam ya ce to ya kamata tun daga ciwon jama'a a warkar da shi, sannan a ci gaba da wannan aiki. Allah shiga wata malam, to ga mu mun zo yau, alƙawari Allah ya ba mu ikon cikawa.
To, ana ko cewa kyawun alkawari Cikawa.
cikawa. To Allah ya malam, me mai mafarki tuku? Domin ka san duk da muke wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci, mukan ba kakan ba da ma'ana, kuma menene ya haɗa mafarki da kimiyya?
Eh, wannan kuma shine fa.
Da kuma ma kimiyya da fasaha da aka kawo shi a wannan shirin.
To, wannan ita ce fa. Wato mafarki da yawa mutane ba sa bashi muhimmanci a rayuwa, a duniyar gabashi da duniyar yammaci, inda matsalar take kenan. Saboda haka har ma wani sai ya ganin to ya koji wai kimiyya za mu sa shi ko a fasaha za mu sa shi. To zai kuma jin in Allah ya so a saurare mu kaɗan aji. Wato shi mafarki tukun mu gabatar. Mafarki kalma ce ta Hausa. Ru'uya ita ce da Larabci, sannan kuma akwai dream shine da Turanci. To a mafarki dai wani abu ne da kowa ke yi, yaro ko babba, mace da namiji, duka mun san wannan mafarki. Kuma da yawa ba a bashi muhimmanci a duniyar yammaci da duniyar gabashi, bayan kuma yana da muhimmancin a duka duniyoyin biyu. Har Turawa sun ɗauki mafarki da muhimmanci.
Su ma?
Eh.
Ba nan ba
ba kawai duniyar gabaci ba, eh. Sun ɗauki mafarki da muhimmanci. Mafarki kuma saƙo ne irin na kukan kurciya, jawabi ne.
Na'am.
Mai hankali a wannan mu ce mai ilimi ne, mai ilimi ke ganewa.
Ba mai hankali.
Shi mafarki kukan kurciya jawabi ne, mai ilimi ke ganewa. Haka kuma bayan haka nan Girikawa da Turawa da Larabawa da sauran ƙabilu na duniya sun yi magana game da mafarki. Haka kuma littattafan Bible da Ƙur'ani masu girma sun yi bayanai game da mafarki. Haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fassarar sahabbai da na tabi'ai da sauran malamai su ma sun yi jawabai game da mafarki. Haka ma mu kuma a duniyar mu a yau, malamai da dama sun yi bayani game da mafarki.
To a duniyar
A duniyar mu ta yau ɗin nan ma. Ai ni ma almajirin su har littafi na rubuta game da mafarkin.
Kai ma?
Eh.
Lalle mafarki.
Saboda haka mafarki ba abin yarwa ba ne. Kuma littafin nan an buga shi yana wajen jama'a sosai, ana abin nan nashi mai suna Mafarki, fassararsa da bayaninsa na Lawal Sule Abdullahi. Sannan to yanzu wace fa'ida mu za mu samu game da mafarkin? To shi ne sai kai tambaya ka ce wai a kimiyya ce?
Yawwa.
Ko a fasaha?
Domin wani zai yi wannan tambaya ce a'a, to da ana maganan ƙasa, ana maganan wato Fisga da ƙarfin fisga, ana magana zuwa saman wata, ana magana Big Bang, ana magana komai da kai. To mafarki shi kuma ta ina ya rabu?
To, ka san shirye-shirye mu na can farko tun kafin mu kai shiri na 10 a wannan shirin, tunda yanzu gashi ka ce muna da 70, yanzu ma mun ɗora na 71 kenan.
Na'am.
To kafin mu kai shiri na 10, ka san mun ware ilmomi na duniya fanni-fanni. Mu ce kaza ya faɗa ɓangaren kaza ne, kaza ya faɗa ɓangaren kaza ne. To yau za mu fara da abin da muka saba da shi ɗin nan, etymology.
Na'am.
Wato ilmin tsago ma'anan kalma, wanda yake shine ilmul ishtiqaq. To shi mafarki da a duniyan yammaci suke ce mishi dream. To asali ba wannan kalmar su Girikawa suke amfani da ita ba. Kasan muna da Giriko Latin derivational pattern da mukan yi amfani da shi ɗin nan. To su suna cewa ne oneron. Oneron shine mafarki.
Mafarki. To.
Wato dream. Mafarki kenan oneron. Saboda haka har ma fanni suka saman mishi, musamman Girikawa. Yana da fanni na ilimi da suke ce mishi oneirology. Oneirology. Shi oneirology ɗin nan, oneiron dama mun ce dream ne. Logy kuma daga logia ne, wanda yake nufin logy wato study, study of ko kuma knowledge of. To shine daga nan ne aka samu oneirology.
To.
Oneirology.
Daga nan aka samu.
Eh, to menene oneirology? Oneirology shine suke cewa scientific study of dreams. Ka gani an fito yau, ashe science kenan, shi mafarki na ɓangaren science ne.
To shi wato.
Haka Girikawa suka faɗa, suka ce oneirology is a scientific study of dreams. Wato nazari ne na kimiyya game da mafarki. Shine oneirology, wato shine mafarki ɗin. Kuma shi reshe ne na biology.
Shi mafarki.
Eh, shi mafarki reshe ne na biology.
Ta ina?
Wanda kuma shi biology, to ai an san biology da cewa shine study of life of living things. Saboda haka ai shi ma mafarki ya shafi rayuwa ne na halitta.
Eh, ƙwarai.
Musamman ɗan adam.
Ɗan adam.
Eh, to har dabbobi ma suna mafarki, sai dai don ba sa iya fassara mana ne ko ba ma iya fahimta, amma suna yin mafarki.
To ya Allah shiga to malam, wai abin da ake cewa ya ai ba a gane baccin makaho. To ya za a gane?
In kai magana da makawan ka bai ansa ba, zai ka ce to bacci yake yi.
Yana iya shiru ya ki ansa ka.
Wato abin da yake shi yawa, sai mun zo fassara menene ma'anar mafarki.
Ka san wani mutum ya mana magana.
Na'am.
Ya ce muna bin ku bashi. Na ce wani bashi? Ya ce kai da malam.
Na'am.
Duk sadda malam ya ɗauko magana baya direwa, malam sai ya ce idan muka zo lokaci, ya ce ku daina yi mana haka. Idan aka ɗauko aka yi tambaya, a daina cewa nan gaba za a yi nan gaba, saboda za a manta. Na ce mashi to in Allah ya da zan gaya wa malam.
To. To na ko gode mishi da wannan. To bari in gaya mishi.
To.
Gaskiya ba ma mantawa.
To.
Saboda
Ba wai kai ba, kila shi sadda za ka zo kai wannan bayanin kila baya nan bai ji ba kuma lokacin da yake so ya
To wannan shine kuma nashi ne kenan, laifin shi kenan. Gaskiya ba ma mantawa. Dalilin da yasa mukan yi wannan, idan yawanci muna tsalle mai nan mai nan, to jama'a ba za su fahimci abubuwan da muke yi ba. Saboda haka shi yasa in muka kama abu, akwai abin da ake kira da Larabci wahadatul mawdu. Wato ainihin abin da muke magana a ciki mu tsaya a kan shi har jama'a su fahimta, maimakon mai tsalle nan mai tsalle can. Ɗaya kenan. Sannan kuma idan an kawo muka ce za mu yi amfani nan gaba ko za a ji nan gaba, babu shakka yana nan a shiri na gaban. Ai wani lokaci ma mukan ce mun yi bayanin shi a baya. Saboda haka muna son a fahimci wannan shiri tun daga farkon shi in kana bi har zuwa yau ko zuwa wannan shiri yanzu na 71, to zaka ji wasu mun yi bayanin su a baya, wasu ko muna zuwa a gaban. Kuma daga zaran mun fita, irin abin da kuka kawo ko na tambaya ko menene, muna nan mun rikodin ɗin shi ko mun lura da shi, wanda nan gaba za ku ji mun sawo. To abin da muke tafiya da shi kenan a wannan shirin. To mun ce dama yana daga reshen biology ne, wato yana daga biology ne, kuma reshe ne na biology shi oneirology. To Ai ma ba kawai biology ya shafa ba, shi har haka mafarki ya shafi wasu ilmomin kuma ko wasu fannonin. Misali, har yanzu oneirology, wato mafarki, yana da dangantaka da physiology. Physiology shi kuma physiology, idan muka bi etymological derivation ɗin shi, an samo shi ne daga physis. Physis shi kuma physis ma'anan shi nature ko origin. Sannan kuma yana da dangantaka har yanzu mafarki da wani fannin kuma wanda da yawa mu muna jin wannan kuma ana nazartar shi, shine psychology. Psychology kuma dama shi ma is the scientific study dealing with the normal function, physiology kai shine scientific study dealing with the normal function in living creatures, shine physiology. Shi kuma psychology shine the study of mind and behavior and how the mind and behavior work. Wannan shine psychology. Wato physiology wani ilimi ne da yake nazartan hanyar da na'urori na halittu suke tafiya, wato halittar da Allah ya halitta ga bayinsa suke tafiya, hanyar tafiyar da jini, hanyar numfashi, hanyar kaza, hanyar kaza da sauran yadda mutum yake aiki in mutum ne misali. To shine ɓangaren physiology. Amma ɓangaren psychology kuma shine wanda yake nazarin wato nafsiyan mutum, nazarin ran mutum da abin da ke zuciyarsa da abin da yake tafi da ɗabi'unsa da kuma yadda waɗannan ɗabi'un da kuma abin da ke cikin zuciyarsa ke tafiya kafaɗa da kafaɗa. Shine wanda ake ce mishi da Larabci ilmun nafsi, psychology, ilmun nafsi. To waɗannan duka suna mafarki yana mu'amala da waɗannan fannoni, fannin biology, fannin physiology da kuma fannin psychology. To waɗannan abubuwa su ne ko da yaushe mafarki yake yi. Kuma ta haka sun nuna cewa ga yadda masu ke faɗi da Turanci: "Current research now seeks correlation between dreaming and current knowledge about the function of brain and understanding how the brain works." Wato binciken yanzu ma an zo ana yanzu bincike, shin shi mafarki, ana son a daidaita mafarki da kuma ilimin da ake samu na yadda ƙwaƙwalwa ke aiki, a ga me wata dangantaka take tsakanin mafarki da yadda ƙwaƙwalwa ke aiki, wanda akan yi shi ana bacci kuma. So ana son yanzu a tantance wannan. To wannan duk ta fannin physiology ne. An zo nazarin mafarki, to sai an shiga fannin physiology, sannan za a gani wato yadda na'urori ko halittan da jikin ɗan adam ke amfani da su su fitar da wasu sakamako. Jini ne, ido ne da zai kalla, baki ne da za a samu apparatus na baki da zai motsa ya magana da sauransu. To wannan shine abin da dream ya shafa ko mafarki ya shafa, ru'uya ta shafa.
To wannan shi abin da zan so mu yi mu gane akan mafarki. Shin mafarki gaskiya ne? Shin ya ake gane mafarki idan ya faru, har ake ana iya fasara shi? Na uku kuma, mutum zai iya yin mafarki, misali sai ka ga cewa kana maganan wane, ko kuma kafin ka kwanta sai ka yi mafarkin wani abu wanda kake magana ko kake so. Duk wa'annan abubuwan shine nake son a wannan shirin ɗaya bayan ɗaya a warware, saboda wani sai ka je a ce in aka yi mafarkin maciji kaza ne, sai wani sai ya ce maka kila camfi ne, kila ba haka ba ne. Wani sai ce in an biyo ka ko ana bin ka da gudu ko kai mafarkin kare ko kai mafarkin kaza, ha akan kai labari a ce ai wanda ya kaza an yanke hukunci kaza ne. To wannan ina son yau mu ɗauke shi a hankali don mutane su fahimci mafarki, ya ake mafarki, ya ake gane mafarki na gari, na tsoro, na daɗi da akasin haka.
To kamar yadda muka yi bayanin cewa mafarki yana ƙarƙashin fannin science ne, wato kimiyya. To wannan maganar da ka yi, akwai mafarki dama manya-manya sun kasu kashi biyu ne.
Mafarki.
Eh, mafarki. Akwai mafarki na faruwan abubuwa. Mutum ya mafarkin yana aiwatar da wasu abubuwa ko yana yin wani abubuwa ko an mishi wasu abubuwa.
Wannan yaro da babba, mace da namiji duk suna yi.
Duk suna yi.
Akwai mafarki kuma wanda shi ma mafarki ne tunanin wasu abubuwa, amma wannan suna ce mishi wet dream. A wannan mafarki ne na wanda yake mutumin da ya kai wani Munzali, ko na mace ko namiji. Mace ta mafarkin saduwa da namiji ko namiji ya mafarkin saduwa da mace. Wannan har ya fi iya sakamakon wannan a samu ma fitan wasu abubuwa da za su iya fita daga jikin, musamman ma namiji ya zo ma apparently ya fita. To wannan shi ma akwai wet dream, suna ce mishi ne display of sexual fashion when sleeping. To wannan akwai shi, to daban shi wannan. Sannan akwai mafarki na haƙiƙa, fassarar mafarki na haƙiƙa da ake faɗa. Akwai fassarar mafarki na majaza kuma, wannan wajen magana ne, kuma dukkansu ana yin amfani da su a harasan nan guda uku da muke amfani da su. Misali shine sai mutum ya zo yana maganan wasu abubuwan da ba za su yiwu ba. Yana farke sai a bashi ansa cewa ko mafarki kake yi ne?
Eh, dama aka yi wannan tambaya ce.
Ko mafarki kake yi ne?
Kamar ina mafarki ko abu ya
Yawa, a ce a mafarki kawai kake yi. Wato yana faɗin wasu zantuttukan da ba za su yiwu ba. Kamar kawai lokacin bazara ana ba alamar ruwa, ba hadari, ba komi, ya ce kawai a ce yanzu kawai maga ruwa ya sauko kamar da bakin ƙwarya, ce kana mafarki ne. To wai a nan mutane suna ganin cewa abin da ba zai yiwu ba ne. To shin mafarki abin da ba zai yiwu ba ne? Shine abin da kai magana. To sannan shi ma haka da Larabci ma sai a ce, da Turanci ma sai a ce, "Are you dreaming?" Kana mafarki ne? Wato kana wani abu ne wanda yake ana ganin ba zai yiwu ba.
In aka ga wata ta yawa sai kawai
Yawa, ko da Larabci a ce la'allaka tahtalim, kila ko kana mafarki ne a wannan maganan da kake bai. To akwai wannan. To shi yasa su duniyan yammaci suka ce menene mafarki, suna son su fassara oneirology ɗin nan. Oneirology ɗin nan suna son su fassara shi, suka ce to ai su suna ganin dreams are stories and images created in our minds when we sleep. Wato mafarki wasu labarai ne da wasu abubuwa ne da aka riƙa nuna ma mutum a cikin zuciyarsa, amma lokacin yana bacci. Shine suka ce haka. Su kuma da Larabci sun ce ne ru'uya. Ru'uya suka ce min ra'a ya rari ru'uya. Sai suka ce a ru'uya ibara an sauke fikira au amaliya fi zihinin na'im, fatabqa hadhihi al-fikra muta'assira ila ma ba'da yaqzatihi. Wato ru'uya ana nufin a soka ma ko a saƙa ma mai bacci ne wani tunani, ko a saƙa mishi wani aiki da zai ga yana yi a bacci, sai wannan tunanin ko wannan aikin ya yi tasiri a ƙwaƙwalwarsa har zuwa lokacin da ya farka. Da ya farka zai iya tunanin, eh, aiko wani abu kaza ya faru yana bacci, wani abu kaza ya tunanin abu kaza ya tunanin wani abu.
Wasu lokutan kuma mutum ya kasa tunawa.
Eh, za mu yi maganan wannan.
Yawwa.
Wani lokacin kuma mutum ya tuna kaɗan ko ya kasa tunawa, ko kuma sai an daɗe kuma sannan ma ya tuna.
Wannan gaskiya ne.
Duk wanda yana faruwa. Ai sun ma faɗi adadin yawan da mutum yakan iya mafarki kowane bacci na dare guda. Za mu zo nan gaba, ko da ka ce mai tambayar ne ya ce in mun ce za mu zo, to ya haƙuri da sauran jama'a, za mu zo nan gaba.
Na'am.
To wannan shine.
Na'am.
To kaga idan muka zo muka ce to oneirology, oneirology, in muka ce oneirology ɗin nan, to za mu ce to ƙarƙashinsa akwai physiology, akwai psychology, akwai biology. To in ka duba ka ga duk waɗannan, sai ka ce to me mafarki ke kawo sakamako in an yi? Kaga mafarki zai iya kawo farin ciki in an yi. Mutum ya tashi kawai ya ji yana jin farin ciki saboda ya tuna mafarkin da ya yi, wani abu ne mai daɗi. Yana kawo baƙin ciki. Ya tuna lokacin da ya mafarki, ya yi mafarkin wani abu ne mai tsoratarwa. Shine ɗazu da kai mun magana ɗin nan.
Don yara ma za ka ga in suka yi wani
Eh, wani ma yana jijjiga, wani har ya ihu ma. Har ma babba ma ana samun babba ma shi ma ya kwarara ihu, amma mafarki yake yi a bacci ɗin. To kaga akwai wannan. Sannan bayan haka nan wani lokaci kan kawo damuwa, ya ji yana cikin damuwa, ko ya ji kuma in ya tashi ya je yana annashuwa, ko ma a baccin kaga yana annashuwan a bacci.
Na wani ce ai ya yi tunani kawai, wato Yana mafarki ne ya ga, wato ya gan shi face-face cikin dollars. Yana ta jin daɗi, kawai sai ya farka a
Kila a jihun nashi ba ko karfan fana.
Babu koko. To kaga wannan wani abu ne, wato za a ga mutum ko mafarki ga nerori ga kuɗi yana cikin annashuwa. To amma in aka tashi za a ga mutum yana ta jin daɗi, amma sai daga ba zai gane wai daɗin mene ne.
To amma kuma da fassarar duk irin waɗannan. Ya ai za mu zo fassara. Duniyan yammaci da duniyan gabashi sun tafasassare. Za mu zo fassara.
To.
Yanzu mu fara kawo tushen mafarkin da asalin mafarkin da abin da yake kawowa.
To, bismillah.
To zai kuma za a iya samun mafarki ya kawo mu mutum aminci, ya ji yayi mafarkin ya samu wani yadda da wani aminci da wani abubuwa, hankalin shi kwance a mafarki. Sannan kuma zai iya kawo mishi ƙwarin gwiwa.
Ƙwarai da gaske.
Wani abu da ya ninyin ya ga ana ci mishi ma ai ka ci gaba kawai, kai kaza kaza kaza, kila ya ga mahaifin shi yake gaya mishi haka.
Haka.
To kaga mahaifin shi ba zai gaya mishi abin da zai cutar da shi ba.
Ƙwarai da gaske.
To sai ya auna da abin da mahaifin shi ya faɗa da abin da zai yi kuma ya gani. Misali kuma yakan kawo tsoro. Ya mafarki wanda in ya tashi zai ji har tsoro ne ma. Ya ga kamar ɗan yadda kai ba da bayani ɗazu. Ya ga an biyo shi da gudun gaske da wata gwabjejiyan sanda ko da takobi ko zaki ya biyo shi ko mutum ma.
Na'am. Eh. Ko wani zaki.
Haka kuma yana kawo fargaba, duk mafarki na iya kawo. Kuma yana iya kawo ruɗu ko ruɗewa. Ya ruɗe a baccin sannan kuma ya tashi a ruɗen in ya farka. Haka kuma sannan mafarki na iya kawo rashin tantance ma'anan mafarkin. To shin wai wannan mafarkin alheri ne ko rashin alheri ne, kaza ne ko kaza ne, ya ta tunanin wannan. To kayi mun tambaya ɗazu ce wannan mafarki mutum yana iya tashi ya mamanta. To su masana sun yi bincike sun ce suna ganin mutum in ya kwanta da daddare yakan iya yin mafarki aƙalla sau ɗaya zuwa sau bakwai. Kala kala.
Daban-daban.
Eh, daban-daban, kuma fiye da haka a dare guda.
Kai wannan ya wuce wannan ya
Eh, wannan ya wuce wannan ya to kaga in mutum ya tashi ta yi ba zai iya tuna wani ba.
kama wane ne ba wane ne ba.
Eh, kuma zai iya manta wani. To sannan kuma in ya farka ya tuna wasu zai iya sa shi baƙin ciki ko farin ciki ko annashuwa ko kaza kaza kaza. Haka kuma ya manta. Kuma wani da ya tashi ya ɗan tuna wasu abubuwan zai manta. To saboda wannan shine da duniyan yammaci da duniyan gabaci ba su san muhimmancin mafarki ba.
Hadda
Ko ba a damu da muhimmancin mafarkin ba.
hadda yammaci.
Shi yasa eh, har da yammaci wasu ba su damu ba. To haka kuma gabashi su ma ba su damu ba. To wannan shi ke sa idan mutum ya shiga wannan hali sai ya zamo bai damu da mafarkin ba, bayan ku mafarki saƙo ne.
To baka tunanin wani misali zai ce fassarar mafarki ko yadda ake yi kila zai kauce ma shari'a, kila za a shiga gaibi, kila za a yi wani abu haka wanda ba shi ba ne ba?
Wannan shine da yawa mutane suke magana. Ai ina ganin waɗanda suka aiko da tambayoyi da neman a bayanin mafarki sun yi ne yanda zai zamo kila alheri ma ga dukkan jama'a.
Na'am.
Wani bai sani ba ne muhimmancin mafarkin, wani kuma ya sani amma bai bashi muhimmanci. Ai za mu zo inda hatta littattafai na addini da suka yi magana akan har da Ƙur'ani. Saboda haka idan musulmi ne yanzu yake sauraron mu kawai, to Ƙur'ani ma ya yi maganan mafarkai da yawa. To Ƙur'ani ko ba abin da ake yarwa a Ƙur'ani.
Kankat.
Eh, ai baya faɗuwa ba ƙasa banza ba, abin da yake ba shi da ma'ana ko ka ce outdated ne yanzu ba zamanin shi ba ne, babu. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Littafin Bible ma an kawo maganan mafarki daban-daban. Duniyan Turawa sun yi maganan mafarki daban-daban, duniyan Musulunci sun yi maganan mafarki daban-daban. Yanzu ma bari mu fara da littafin da duk aka san shi, mu ma faɗe shi yanzu tunda ka yi wannan tambayar. Shikenan ma mu sai mu huta, ba za a zarge mu ba ai. In kuma za a zarge mu to sai a fara zargin littafin. Shine littafin Risala.
To.
Eh, Risalatu Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, shafi na 715 zuwa 716. Mai sharhin Samaruddani, a Samaruddani, wannan shafukan ai ga abin da ma shi mai risala yake faɗi, yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ar-ru'yal hasana min ar-rajul salih Juz'un min 46 juz'an minan nubuwa. Wa man ra'a minkum ma yakrahu fi manamihi fa idza stayqadha falyatful an yasarihi thalathan wal yaqul allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ra'aytu fi manami an yadurrani fi dini wa dunyaya fa innaha lan yadurruhu insha Allah. Shafi na 100, na'am.
Na'am.
Shafi na 715 zuwa shafi na 716 na littafin Risalati Ibn Abi Zaid al-Qayrawani.
To, ina ganin wannan fasara da bayanin da za ka yi, Allah shiga wata malam, sai in ce mai sauraro a tara sati na sama, saboda Hamza Abubakar Malumfashi yana alamanta mana cewa lokacin da aka ba mu na wannan shiri yayi. Sai in ce domin a ji fassara da kuma bayanin da malam zai yi, sai a tara sati na sama in Allah mai kowa mai komi ya kai mu. A madadin shi Hamza Abubakar Malumfashi da ya ɗauki wannan shiri, da Ahmed Hassan Dan Kurmi, da malam alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi wanda shi ke mana karatu a wannan makaranta, da kai mai sauraro, muna godiya ƙwarai da gaske. Malam, alhamdulillah, muna godiya.
To jama'a, Allah ya kai mu darasi na gaba ma ya fassaran insha Allah tabaraka wa ta'ala. Yanzu dai ka kara mun siladi ɗin.
To ya za a yi, ni ma Hamza ne ya kara mini. To jama'a, Allah sa mu dace. Abu zai nake mun fata alheri.